Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan za ku sanya ta a cikin addu'arku sakamakon mai gidanta da Allah ya yi masa rasuwa. To sai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙansa ya kuma gafarta masa. Allah sa mu ma in tamu ta zo mu cika da imani. A baya mun tsaya ne a inda tana gamawa ta je ta ɗauki Mahmud ta ba shi nono, sannan ta kama mishi wasa. Dukansu da kallo suka bi ta, wato ta mai da su ma mahaukata kenan. Yau kam Nafisa sun yi akan za su haɗu da Alhajin da suke chatting. Duk da wani shiri da dabarar da za ta yi don ta fita. Duk wani shiri da dabarar da za ta yi don ta fita ta yi, yayin da ta sa Bashir ya kai Baby gidansu. A cewarta ta je weekend. Alhaji ya sanar mata ba mai fara ganinsa sai ita, don haka ta tanade shi. Duk yadda ta so yin tunanin ina za su haɗu ba mafita. Hakan ya sa ta ce masa ya sama musu wurin da za su huta sosai. Ta yi tsammanin zuwan yamma zai yi, amma ta ji shiru. Yayin da sai wajen ƙarfe 8 na dare ya kira ta akan zai zo. Amma fa shi gidansu yake son zuwa, don shi fa aurenta yake son yi, ba wai iya soyayya ba. Bata Musa masa ba, ta ce sai ya zo ɗin. Wata unguwar manya ta kwatanta masa, ta ce in ya zo ya kira ta. Tashi ta ta ɗauki wanka na tashin hankali, ta yi masifar kyau. Bashir da ke zaune yana cin abincin dare yana ta sauri don ya gama ya tafi kallon ƙwallo. Don a cewarsa yau derby ce. Ƙamshinta ne ya sanar masa da zuwanta, daidai yana miƙewa don ya gama. Kallonta ya yi sannan ya ce, "A'a, sweetie, kwalliya aka sha ne? Ke dai ba kya gajiya." "Af, na manta baby fa. Don yau ango nake, don haka a tanaje ni. Na fita, amma yau ba zan wani daɗe ba zan dawo. Don yau akwai labari." Yana magana yana tafiya har ya fice a falon. Da kallon takaici ta raka shi, duk da ba don shi ta yi ba, amma ai ya kamata ya yaba ko ta ji daɗi, ta kiyaye abin da ta yi niyyar yi. Ganin tana ɓata wa kanta lokaci ya sa a gaggauce ta fita daga gidan. Ɗan adaidaita ta hau ta faɗa masa inda zai kai ta, da yake ba nisa da unguwarsu sosai ta isa da wuri. Waya ta kira shi. Bayan ta tsaya ƙofar wani gida sai ga shi ya ƙaraso cikin wata tamfatsetsiyar mota. Sauke gilashin ya kafin ya zuro kansa yana faɗin, "Ranki ya daɗe, ga ni na iso, ko in fito ne?" Murmushi ta ta zagaya ya buɗe mata motar ta zauna ɓangaren mai zaman banza. Nan ta buƙaci su ɗan ƙara gaba kaɗan, ba musu suka matsa ɗin kuwa. Kallon ta ya yi sosai, tabbas ta yi, don tana da nutsuwa, yayin da ita ma ta kalle shi a sace. Ba laifi, yana da kyau daidai nashi, ga shi da cikar kamala, sai dai zai girmi Bashir, don wannan zai yi 45 a ƙiyasi. Hira sosai suka yi sai ƙarfe 10 ya ce zai tafi, amma gobe zai dawo. Bayan sun yi sallama tare suka fito a motar ya buɗe gidan baya. Manyan ledoji ne guda biyu ya ɗauko ya miƙa mata. Ƙin karɓa ta yi har sai da ya yi magiya ya ce tsarabar ta ce. Sannan ta karɓa ta yi masa godiya. Mota ya koma ya ja ya tafi yana ɗaga mata hannu. Yana ɓacewa ganinta ta ɗauki ledojin ta fara neman abin hawa don komawa gida. Tana zuwa ta shiga buɗe kayan. Kwalaye ne madaidaita a ciki guda huɗu duk ta buɗe. Sarƙa ce a guda ɗaya da ɗan kunnenta, yayin da ɗayan kuma abin hannu ne, sai kuma ɗayan agogo mai shegen kyau na mata. Ɗayan ta buɗe shi kuma kwalin dalleliyar waya ce iPhone 8 Plus. Ta girgiza da ganin kayan da sarƙar da abin hannun duk zinare ne. Yayin da ta jawo ɗaya ledar da sauri, ita kuma turare ne masu tsada, sai kayan makeup. Ba su da yawa amma da gani irin na first class ladies ne. Sai envelope wanda tana buɗewa shi kuma kuɗi ne a ciki. Ba ta tsaya ƙirgawa ba illa lula zuciyar da ta yi zuwa duniyar waswasi. Ko ta kashe aurenta ne ta auri wannan mutumin? Wata zuciyar ta ta ce, to ai kallon budurwa yake miki. Yayin da wata zuciyar ta ce mata, sai kawai ki ce masa kin taɓa aure har da yarinya, amma auren dole aka yi miki. Haka dai ta yi ta saƙawa a zuciyarta tsakanin daidai da akasin haka. Ba ta tsayar da mafita ba ta tashi ta kai kayan ɗaki ta yi shirin kwanciya. Sai wajen 12:30 Bashir ya dawo gidan. Nan kuma ya ce bai san an yi bacci ba. Wannan kenan. Da saurinta ta shigo gate ɗin gidan, don wani irin kashi ne ya matse ta tun a Islamiyya. Ganin an kusa tashi ya sa ta matse shi.
Sai ya koma, amma don tsabar rashin mutunci sai da ya tabbatar da ta kusa gida ya matso ta. Ko da ta shigo ta iske Alhaji yau ya zo ganin Mahmud, wanda yau ma aka tashi da sauyin yanayi a jikin nashi. Dan wasu kuma ƙuraje ne suka feso masa a jikinsa. Kuma abinka da fari sun yi jajir da su a jikin. Da an taɓa shi sai kuka, ga jikin ya yi mugun zafi. Shi ne fa aka sanar wa Alhajin ya zo aka kai shi asibiti. Dawowarsu kenan ya tasa ɗan a gaba yana kuka kamar ƙaramin yaro. Abokinsa da ya rako shi, wani Alhaji Saminu, nan ya shiga zuga Alhaji akan ya ɗauke yaronsa kawai, don da gani baya samun cikakkiyar kulawa. Yana tsaka da yi wa Alhajin famfo ya ji an ce, "To Alhaji gumba, kanwa, gishiri, ƙunzugul, ƙashi, ingulgula, fuka-fukin kinibibi, ciranin gulma, ban ji mai ka ce daga farko ba. Gobarar annoba, na dai ji tsakiya da ƙarshe, don haka dawo baya. Kai wallahi da ganinka a hannun matar uba ka tashi, ko a makarantar allo, don in ba haka ba, ba za ka ba da wannan shawarar ba. Da fuskarka kamar ina murmushi kana bi na a baya." Anty Ama ta ƙarasa maganar tana wuci tare da kallawa abokin Alhaji harara. Shi dai bai ce komai ba, illa sunkuyar da kansa da ya yi ƙasa, shi kuwa Alhaji Sani cewa kawai yake, "Don Allah ƙasa-ƙasa, don Mahmud ya yi bacci kada a tashe shi." Shi ɗin ma nashi rabon ya samu na hararar, don haka ya ƙara mayar da hankali ga rainon yaron. Ita kuwa Nihila da shigowarta kenan tana rawar sikelawu na kashi, ta ji ana magana a ɗauke yaron daga gurinsu. Tana shirin yin magana ta ji Anty Ama ta riga ta, don haka ta gamsu da bayanin Anty Ama. Shi ya sa ta ce, "Bari in je in yi tuta anty don ya matse ni." Jin wannan babban ne ma yana magana ya sa ya ɗan koma ya laɓe. To yanzun ya dawo. Bari na je na fito da shi na dawo in ƙarasa abin da baki gama ba. Da gudunta ko ta kwasa ta yi ciki yayin da Alhaji ya bi ta da ido cike da tsantsar sha'awar ƙuruciyarta. Tabbas ya yi kuskure, ya yi saurin yanke hukunci, duk da laifinta mai girma ne a gurinsa. Amma hukuncin da ya yanke ya yi mata tsauri. Da yanzu suna can tare, ya kwana da ita ɗaki ɗaya da yaransa. Amma ga shi yanzu kullum yana hanyar gidansu. A baya idan ya zo tana murna take zuwa gaishe shi, ta yi ta masa hira. Amma yanzu da ta ƙara wayo, ba ta ko bari su haɗu. Idan ma ta gansa, to sai dai harara da murguɗa baki. Ƙarshe ya ji ta ce, "Kuma ni ba jahila ba ce, ehe." Alhaji Saminu ne ya katse masa tunani ta hanyar taɓa shi ya ce, "Haba Alhaji, kuka kamar ƙaramin yaro, dubi fa majina. Yadda take shirin ɓullo maka ta sirnano waje. Haba ka zama jarumi mana." Sai a lokacin ya ankare da abin da ke faruwa. Nan ya fito da hankicif a aljihunsa ya share hawayen da fuskarsa. Anty Ama da ke gefe yau ne karo na farko da ta ji tausayinsa ya tsarga mata. Don haka ta ƙaraso gurinsa cikin tausasa harshe ta ce, "Alhaji, ka ƙara haƙuri a rayuwa, ka kuma yarda da ƙaddara. Ka sani duk duniya babu wanda ya isa ya canza ƙaddarar faruwar abin da Allah ya tsara. Don haka ka dage da addu'a kawai shi ne mafita. Kawo shi tunda ya samu bacci a je a kwantar da shi. Insha Allahu gobe akwai gurin mai maganin da za mu kai shi." Jikinta a sanyaye ya miƙa mata Mahmud sannan ya ƙara share ƙwallar da ta zubo masa. "Tabbas ina tausayin yaron nan. Ina jin ina ma ciwon ya dawo jikina. Ya Allah, idan ma kuskure na ne ya sa ka jarabci yarona mafi soyuwa a zuciyata, ya Allah na tuba, Allah na tuba." Ya ƙarasa maganar da fitar da kuka mai sauti. Hatta Nihila da take tsaye zuwanta ba daɗewa sai da ta ji tausayin Alhaji. Yayin da Anty Ama da Alhaji Saminu suka shiga bashi baki da kalamai masu sanyi da nuna masa komai nufin Allah ne. Sai bayan ya nutsu sannan ya ce wa Anty Ama, "Zan ba da saƙo a kawo miki, don ni zan yi tafiya mai muhimmanci, kuma yau 12n dare jirginmu zai tashi. In kun je can ɗin babu matsala, ko me ake ciki zan kira in ji. Fata na dai ku ci gaba da kula min da shi, don Allah, kuma kamar yadda Malam Yahuza ya faɗa cewa abin kamar har da sihiri. A da ban yarda ba, amma yanzu na fara ganin ƙamshin gaskiya a lamarin. Ba a raina maƙiyi ko yaya yake. Ban san ta ina maƙiyin za su ɓullo ba, amma ko ma ta ina ne Allah ya fi su, kamar yadda na yi alƙawarin ba zan fasa ba. Rabin dukiyata ko ba na raye ta Mahmud ce. Sannan rabin wadda nake da ita ma kwata a rabin da na rage ta mahaifiyarsa ce. Idan Allah ya kai mu na dawo daga tafiya zan tabbatar da hakan. Yanzu bara mu wuce, sai kun ji ni." Sallama ya yi musu don tafiya, shi kuwa Alhaji Saminu jin bayanin da Alhaji Sani ya yi na dukiya ya sa ya fara wani tunani. Mai zai hana ya san yadda zai yi ya aure Nihila?
Ya san dabarar da zai yi ya gama karɓe dukiyar. Idan ya so, daga baya ya san abin yi. Tabbas wannan tunani ne mai kyau. Ya kamata ya yi wa Alhaji Sani dabara. Ya ce masa yana son ya auri Nihila don yana son ta koma wa Alhajin kenan kamar auren kisan wuta. A yadda ya lura Alhaji na son Nihila har yanzu, kuma da ya samu dama mayar da ita zai yi hankali kwance. Da wannan tunanin ya yanke tunkarar Alhajin da zancen, amma ba yanzu ba har sai komai ya kankama. Ya tabbatar ya gama ba su dukiyar tukunna, don haka ya bar komai a zuciyarsa. Shi kuwa Alhaji yana zuwa gidan ya ba da saƙon kamar yadda ya ce. Jaka ce ya bayar a kawo musu, ko da suka duba, kuɗi ne a ciki wanda sai da suka so firgita su dukansu. Da yake a yanzu ba su da abokin shawara kamar Bashir, shi suka yanke kira da Alhaji Kabir. Don jin wannan kuɗin duk na meye haka? Ko da su Alhaji Kabir suka zo, Anty Ama ta kora musu jawabi. Nan Alhaji Kabir yake sanarwa Anty Ama kada fa ta manta. Dan Alhaji ya bayar da wannan kuɗin ba fa komai ba ne a wajensa. Don haka su kwantar da hankalinsu. Mama Amina ce ta nisa sannan ta ce akwai wani hanzari ba gudu ba. Dukansu suka mai da kallonsu gare ta don jin me za ta ce. Ganin duk sun nutsu suna saurarar ta ya sa ta ci gaba da magana. Idan muka yi duba da lalurar da ke damun yaron nan, tabbas ko tantama babu akwai sa hannun maƙiya a ciki. Ba mu isa mu ce ko su waye ba, sai dai ba na son zargina ya tabbata. Amma ko ma meye mun bar wa Allah. Na farko dai mu ba 'yan garin nan ba ne. Dama cirani ne ya kawo mijina marigayi. Kuma ga yadda rayuwa ta yi da mu. Shi ne na yanke wata shawara wadda nake ganin ita ce kamar mafita a tare da mu. Numfasawa ta yi kafin ta ci gaba. Ina ganin za mu koma mahaifarmu, asalinmu, garinmu, domin ko a da can an guje mu ne don talauci. Za mu yi amfani da kuɗin da Alhaji ya ba mu don mu gina kanmu da rayuwar wannan yaron. Domin nisanta yaron daga nan zai sama mishi lafiya a ganina. Amma kuma ba na son Alhajin ya san inda muke. Don ko ma waye ke wannan aikin, to yana bibiyar rayuwar Alhaji ne da abin da yake yi a kan Mahmud. Don haka ba za mu bari Alhaji ya san inda muke ba. Sai dai za mu bar masa saƙon ya kwantar da hankalinsa don gudun shiga wani halin. Tana kaiwa nan ta yi shiru. Kowa a gurin jinjina zancenta yake yi a zuciyarsa, yayin da Nihila da ke gefe ta yi tsagal ta ce, "Au, dama mama kina da asali? Ni wallahi na ɗauka ma ke ɗin shegiya ce ko me?" Anty Ama ta katse ta tare da kai mata mangara. Kaucewa dukan ta yi tare da zumbura baki ta shiga faɗin, "Ni ai ba mahaukaciya ba ce da zan zagi mama. Kawai dai na ɗauka ku biyu ne asalinku, sai ni da Mahmud da muka ƙaru. Amma ni ban ce komai ba fa. Ki ma ce mana mashiririciya kawai mai jarabar maganar tsiya da ba kan gado." Dukansu dariya suka sa banda Mama Amina da ta saba da ganin wannan hargitsin tsakaninsu. Don haka ba ta ce uffam ba. Kowa a gurin ya ba da shawarar da ya kamata yayin da suka gamsu da su tafi ɗin. Amma batun ma a ɓoye wa Alhaji bai taso ba. A sanar da shi kawai ya fi tare da dalilin tafiyar. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya tafiya, inda ko da aka sanar da Alhaji bai Musa ba, amma ya ce a tafi da Alhaji Kabir don ya ga gurin, idan ya dawo sai su je. Haka ko aka yi abin da ba su sani ba, shi Alhaji Kabir ko ba a ce ya je ba dole zai je. Don shi fa zawarcin Anty Ama yake, wadda ita kuma ya lura sam ta ƙi ɗaukar haske. Bisa ga jagorancin Anty Ama suka iso garin Adamawa, wanda ita kam Mama Amina ta manta da abubuwa da yawa. Tabbas sauye-sauye da ci gaban rayuwa sun samu. Sai dai Mama Amina na share ƙwalla, tuna rashin zumunci na wannan lokacin da kuma tunawa da baya. Kowa ya guje ta ya watsar da ita. Tabbas Anty Ama 'yar uwa ce da mutum zai bugi ƙirji ya yi alfahari da kasancewarta jininsa. Babu abin da za ta ce da ita illa ɗimbin godiya da fatan alkhairi a rayuwarta. Su Nihila an baza ido ana ta kallo, dama Alhaji Kabir ne ya kawo su. Ba su wani ɗebi kaya ba, sun ce sai komai ya kankama za su zo su ɗebi abubuwa masu muhimmanci. Domin dai dama ba wani tarkace ne da su ba yanzu. Duk wani abu da suke amfani da shi na musamman ne Alhaji ya siya musu. Nasu kuma na da can lokacin da suke ƙarnin talauci, sun bayar da wasu sun zubar da wasu. A gaban wani katafaren gida suka yada zango bisa ga cewar Anty Ama kowa ya yi mamaki. Amma kafin su gama ta buƙaci Alhaji da ya matsa hon don isa cikin gidan. Babu musu kowa ya yi amma fa kowa zuciyarsa cike da tsoro. Shin ko Anty Ama ta sayar da kansu ne? Shi kuma mai gadi ya buɗe gidan ne bisa ga umarnin mai gidansa.
Akan duk wanda ya zo da mota a bar shi ya shigo. Dan baƙo ne mai muhimmanci. Ni kuwa na ce, ni 'yar ɗaukar rahoto kuma fa da nake a ƙafa ya zan yi kenan? Kai ya sun ko da bala'i sai na shiga. Bari kawai na maƙale a taya. Suna shiga suka faka motar inda ya dace, amma ba gurin motocin gidan ba, don gurin cike yake da motoci. Abin da ke nuni da cewar akwai jama'a da yawa a gidan ko kuma ma'aikata ne oho. Sai da ya tsaida motar sannan Nihila ta ce, ni fa anty wallahi ban gane ba. Kun ce ba ku da asali. Tunawa ta yi da mangari sai ta waske ta ce, kin ce duk danginku sun mutu, kuma ga shi yau kin kawo mu wani wurin da tun da uwata ta haife ni na rantse ban taɓa zuwa ba. Ai ko da ciki na ma ba a je ba ina ga ko mama. Ta faɗa da sigar tambaya tana kallon Mama Amina. Ita kanta Mama Amina jikinta ya yi sanyi don haka ta kalli Anty Hama ta ce, Hama, nan kuma wace duniya kika kawo mu? Na san ki da shishshigi tun muna yara. Allah ya sa ba wata ce ta zabga miki ƙarya ba ta yi miki kwatancen nan. Ta ce nan ne gidansu. Ke kuma 'yar kalan dangi shi ne kika cido mu muka taho. Allah ya sa ma ba barikin sojoji na musamman ta ja kika kawo mu ba. Dariya Anty Hama ta yi sosai sai da ta yi mai isar sannan ta ce, banda abinki yaya, ina zan haɗu da wata ƙawa? Ina Kano tana Adamawa, gidan Modibbo ne fa. Dafe ƙirji Mama Amina ta yi tare da zaro ido sannan ta ce, Modibbo fa, kika ce? Na shiga uku. Yaushe ya fara yankan kai? Ba wani yankan kai yaya, kawai dai arziki ne ya ci uban na da. Kawai Mama Amina ta iya cewa, don ta rasa zarafin magana ma. Ganin haka ya sa Anty Hama umartar Alhaji Kabir da ya kashe mota duk su fito. Kasancewa ba su san kan gidan ba don ko ita Anty Hama ta dai san gidan ne amma ba ta san ya tsarinsa yake ba. Ganin ma'aikata bila adadin suna ta kai kawo ya sa Anty Hama kiran wasu daga ciki. Da ɗan gudunsu suka ƙaraso kasancewa sun ga kama matuƙa da Alhajin da mutanen ya sa suka zo har da durƙusawa. Anty Hama har da ɗan cin magani sannan ta ce, su ɗauki kayan su shigar musu da shi babban falon gidan. Cike da girmamawa suka amsa da to sannan suka kira wasu ‘yan uwansu ma'aikata suka kwashi kayan yayin da su Anty Hama suka take musu baya. Shi kuma Alhaji Kabir ya koma ya jingina da motar shi. Su kam Mama Amina da Nihila duk sun zama wasu iri, don wani kallon ƙara ƙurewa suke yi wa gidan, don gani suke yi mafarki suke yi. Yayin da Nihila a zuciyarta take fatan kada ta farka ba ta ga ƙarshen gidan ba. Allah ya sa sai ta shiga har cikin gidan, in son samu ne ma a ce har abinci ta don ta ji ko da daɗi. To inda daɗin me za ki musu tunda shi mafarki ne a kwaɗaita. Suna tsaka da wannan tunanin suka ƙaraso ƙofar falon gidan. Tun daga nan suka fara kallon dukiya, yayin da suka ci gaba da baza ido kamar sabbin waraka daga makaranta. Ita kanta Anty Hama sai da ta kalla amma kallon gefe, wai ita a dole ta waye. Cikin tsakiyar falon aka yadarwa da kayansu zango, wanda su Anty Hama sai suka gansu tamkar a filin ƙwallo suke, saboda yadda suka kasance a falon. Ɗaya daga cikin 'yan aikin ce ta yi musu isan guri Hajiya Babba. Tabbas ko ta ci sunanta Hajiya Babba. Hamshaƙiya Mandiya ta ci uban adonta cikin wani arnen leshi ɗan ubansu. Cikin takun isa da nuna naira ta iso falon tana ƙara waro idonta kamar ta fito da su. Sannan cikin lanƙwasa harshe kamar ba ta son ma maganar ta ce, wa nake gani kamar Hama? Ita ɗin ma Anty Hama salon Hajiyar ta yi. Dan nata idon ma sun fi na Hajiya Babbar fitowa. Sannan ta ce, ni ce mana. Amma muryar wa nake ji kamar ta Indon Baba Lamiɗo mai rake? Cikin haɗa rai Hajiya ta ce, a lallai Hama, ki ce har yanzu kina nan da halinki babu batun girmamawa. Dariya Anty Hama ta yi sannan ta ce, kin ga ku zo mu zauna, don in ta wannan ne sai dai mu kwana a tsaye. Amma ban sani ba ko ta sake hali. Ta ƙarasa magana tana ƙarewa falon kallo da ta ga an yi wa jere da set ɗin kujeru har huɗu. Amma kowanne kalarsu daban kuma guri daban aka sa su. Ganin in suka yi wasa za su tike a tsaye ba su zaɓi gurin zama ba, ya sa suka zauna a mafi kusa da su. Da harara Hajiya Aisha ta raka su inda zamansu babu daɗewa sai gani suka yi mata na ta fitowa daga sashi daban-daban. Yayin da kuma kowacce ta yi kwalliyar kishiya ki yi kwafa. Tsayawa su Anty Hama suka tsaya yi domin ganin yadda dukansu matan huɗun suke wani rawar jiki da ƙoƙarin jan su a jiki. Hatta ita kanta Hajiya Aisha. Cikin ƙanƙanin lokaci duk aka cika musu gabansu da abubuwan motsa baki. Yayin da nan kuma kowacce ta shiga ƙwalawa mai aikinta kira. Cikin sakwanni kaɗan sai ga su sun zo. Nan kowacce ta umarci da a kwashi kayan baƙi a kai ɓangarenta.
Nan fa hayaniya ta kaure don kowacce ta dage ɓangarenta za a sauka. Su dai su Mama Amina tsayawa suka yi kallon fim. Don ita fa ba ta so ta ɗan motsa ko kaɗan, don kada wani abin ya wuce ta a mafarki. In ta zo ba da labari ta manta da wurin. Kai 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 kai, meye haka kuma? Muryar Modibbo ta daki kunnensu, kowacce baya ta ja tana huci, yayin da shi kuma ya maida kallonsa ga mutanen da suke zaune a falon. Kusan suman tsaye ya yi ganin su Mama Amina, yayin da ya ƙaraso da sassarfa kamar zai kifa, yana faɗin, "Amina, Hamamatu, ku ne ko mafarki nake yi?" Su ma cikin yanayi suka tashi yayin da Nihla ta bi su da ido, a cewarta don ƙara ɗaukar rahoto don ba da labarin rawar da su Anty Hama suka ba da a mafarkin. Wane ne Modibbo? Modibbo yaya ne ga su Amina amma uwa ɗaya, don shi mahaifinsa daban, don su biyu mahaifiyarsu ta haifa gurin mahaifinsu, dukansu mata. Mahaifin Modibbo wayayyen mutum ne kuma ɗan boko a wancan zamanin. Kasancewar su ne 'yan bokon wancan zamanin, a wannan lokacin an jahilci ilimin boko da yawa, wanda hakan ne ma ya sa rabuwarsa da mahaifiyarsu Amina, wadda a lokacin suke cewa ya kafirce. To bayan komai ya ci gaba ne yayin da Modibbo yake zuwa gaida mahaifiyarsa, duk da lokacin mahaifinsu Amina ba shi da hali. Shi kuma Modibbo babansa yana da arziki, don ga shanu ga kuma ɗan albashinsa da yake koyarwa ga kuma noma. Duk lokacin da zai zo zai kawo wa mahaifiyarsa abubuwan more rayuwa na wannan lokacin. A nan inda suke ya haɗu da Aisha, cikin ƙanƙanin lokaci aka yi auren kuwa, yayin da aka sha biki. Sai dai mahaifin Aisha bai da hali, don rake yake siyarwa. To kun san halin zamani, ɗan talaka bai iya samun guri ba. To hakan ce ta kasance domin kuwa ƙiri-ƙiri Aisha ta nuna ƙin ahalin Modibbo. Duk tare suka tashi da su Amina amma ta girme musu. Ganin tana wulaƙanta su in sun je gidan ya sa suka daina zuwa. Har lokaci ya ja aka ma Amina aure, ba jimawa aka yi wa Hama. Amma kafin bikin Hama Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa. Dama kuma mahaifinsu ya rasu kafin auren Amina. Mahaifin Modibbo ya rasu yayin da ya bar masa dukiya mai yawa. Modibbo ya yi karatun boko da na Arabiyya daidai gwargwado. Dukiyarsa ta bunƙasa sosai. Shi mutum ne mai zumunci. Sai dai Aisha ta taiwaye shi. Haka dai Hama ke ɗan leƙowa, wataran ta samu karɓuwa, wataran kuma ta sha yatsuna. Kasancewar ba ta neman komai gurin Aisha ya sa ta ɗan samu ragin wani wulaƙancin. Don ita ma mijin da take aure ba laifi, yana da ɗan nasa abin hannun. Da yake Modibbo Allah ya yi shi mutum ne mai son haihuwa, ita kuma Aisha irin haihuwar nan take yi wadda ake cewa haihuwar raƙuma. Lokacin da Anty Hama ta ji labarin halin da 'yar uwarta take ciki, ta zo don ta sanar masa. Amma sai aka yi rashin sa'a ya tashi daga inda ta san shi. Da ƙyar ta gano inda yake da zama, wato wannan gidan da ta zo yau. Sai dai tana zuwa ta samu labarin baya ma ƙasar gaba ɗaya. Shi kuwa Modibbo ya yi neman ya daɗa suna cikin garin nasu. Kuɗi kam ya tara. Hakan ya sa ya yi ta aure har ya cike huɗun, inda kuwa suka yi ta masa ruwan 'ya'ya. Gidansa gida ne da ake zuba kishi sannan kuma ake buga barikin iya zama da miji. Duk irin ƙin dangin miji na Aisha, sai da ta koyi kissar tarbarsu. Shi kuwa Modibbo mutum ne mai son 'yan uwansa da yaransa. Hakan ya sa kowacce ta gane lagonsa. Baƙo, in dai aka ce an yi baƙo a gidan, yanzu za ka ga ana ta rige-rigen tarbarsa. A yanzu Modibbo na da yara 18, maza da mata. Yaran dai Aisha su ne manya domin ita biyar ta yi, kuma daga kansu ba ta ƙara ba. Don lokacin ma da yake aurensa, ita ta gama haihuwa da alama. Duk da ba wuce ta ta yi ba, a yanzun yaranta babba Ahmad ya yi aure, kuma matar tana cikin gidan domin Modibbo cewa ya yi duk ahalinsa a nan za su na zama in sun yi aure. Sai dai a yi ta sabunta gini. Yaransa mata da yawa sun yi aure, sai guda biyu 'yan mata yanzun da suke karatu. Yaran Usaina matarsa ta biyu, sai maza su ma da suke karatu, sai ƙanana kamar 'yan shekara 7, don har yanzu ana haihuwa a gidansa. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.